Annabi ya tsaida mu. Kakka yi 34, kakka yi 32, ka yi 33 ɗin nan yadda ya nuna. A nan sirrin yake. Sai ce bukuratan wa asila, sai sa kaidi dan ishara ga wannan sirrin. Amin saboda annabi. Sai Ali Imran aya ta 191, Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Jama'a, ga abin da Allah ya ce a cikin halittar samai da kasai da sabawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su waye masu hankali a gun Allah? Wanda suka tara kuɗi, wanda suka yi haddar ayoyi ba su lazimci janibin aiki da su ba, ko hadisai na burga. Sai Allah ya ce duk ba su ba ne. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waɗannan da 'yan duniya suke kallon su kallon wato jika nayika, abin da ake cewa ga su rogo in baka bawo. To in ji Allah ya ce waɗannan su ne ulul albab, su ne masu hankali, masu ambatan Allah nan kiyaman a tsaye, wa qu'udan a zaune, wa ala junubihim a kashin gide. Waɗannan su ne ulul albab. To kun ji dai shi abin Ubangiji, su waye ainihin masu tunani da hankali da nutsuwa? Su ne ahlus zikiri. Suna yi a tsaye, suna yi a zaune, suna yi a kwanci, suna lokacin suna tsalle, wani lokacin suna kuka. Kai kana ganin su mahaukata, shi kuma Allah ya ce su ne masu hankali. Kai da kake ɗaukan kanka wayayye, Allah ya ce kai ne wawa mahaukaci. Wayewar taka ta yayewar bunuci. Su waɗannan mahaukatan abun Allah su ne masu hankalin, don su haka suke ɗauka. To ku duba ishara, martani Allah ya mayar ana, saboda yawancin masu aibata mazikirta da hauka. Shine malai ke cewa idan sun ce ne hauka muke muce ne da su, fama dalla aukan ambatan mai Muhammada. Aya rabbi, domin annabinka Muhammadu, ka ƙaro giyar hauka ta sadu da Ahmada. Na sha ta na haukance na shayar da ‘yan uwa, musadu da sarki jalla tare da Ahmada. To shine ma'anar ulul albabi da Allah ya faɗa anan, saboda annabi albarkan ma'aiki. Har yau Ubangiji Ali Imran ya kuma magana, aya ta 41, wazkur isma rabbika wasabbih bil ashi wal ibkar. Yace uzkur, ambaci, isma rabbika, sunan Ubangijinka. Kun ji ba kaidi, ma'ana kasaran nan dai ka yawaita, ka isa mutuka iya iko. Amma ce wasabbi shi ko tasbihi bil ashi wal ibkar, da safe da yamma, ma'ana da adadi. A cikin suratul Ahzabi aya ta 20 ta 35, Allah yake cewa wazakirin laha kasiran wazakirat a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Yayi jere-jere, wasa'imina wasa'imati wal qanitina wal qa'inati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, har ƙarshe abin da ya rufe da shi wanda babu kamarsa shine zikiri. Sai ce wa zakirina Allah, sai da ya ratsa kasiran a can, duk ba inda ya ce kasiran, bai ce wa sa'imina kasiran ba, bai ce wal qanitina kasiran ba, bai ce wa zakirina Allah, sai ce kasiran. To fa ku duba, magana ce Ubangiji yake, wa zakirina Allah kasiran ce wa zakirati, da masu yawaita ambatan Allah maza da mata, ta'adda Allahu lahum magfiratan, waɗannan Allah ya tanadan musu gafara, wa ajran azima, ya tanadan musu babban lada. Allah ka ba mu. To yanzu wanda Allah ya yi wannan albishir, shaida wa yake jira? Ko mahalukin sama ko mahalukin ƙasa, akwai wanda zai tsaye da kai kana da hankali ya ce ma wannan aiki da Allah ya yi, wannan yabo, ya hana ka, ya raba ka da shi? Sai dai kuma shi kake bautawa ba Allah ba. Har yau Ubangiji a cikin suratul Baqara aya ta 152 yake cewa fazkuruni azkurkum.
Washkuruli wala takfurun. To duk wannan muna duba da lokaci da akwai miza da daƙa'iƙu na ma'anoni. Idan Allah yana magana zikiri sai yayi ajiya. Kun gane ce faskuruni, ku ambace ni, bai ce ajzikum ba yadda yake faɗa kan sauran ibadu, na saka muku ko na ba ku lada ko na shigar da ku aljanna. Sai ce a zan ambace ku yadda kuka yi zan yi. Banda zikiri na kaji Allah ya ce kai mun abin da kai mun naima, bayan da Allah ya ce kai mun sallah amma sallah, ko kai mun azumi amma azumi. Saboda haka malaman tafsiri wani lokaci suna ta wahala in sun zo faɗin inna salatan ha anil fahsha'i wal munkar wala zikrillahi, wala zikrillahi akbar, wala zikrullahi akbar. Akwai wata ma'ana latifiya a wannan saboda gudun lokacinmu. Ai zikirin ya haɗar da sallah, don haka ya fita. Sai su ta kame kame bayan lafazi gashi shi mai sallan ne ya faɗa, ina ruwanka ka faɗa yadda ya faɗa mana. Anan ba mutashabiha bace, ba magana take kan wani abu mai rikitarwa ba. To kun ji sai Allah ya ce faskuruni azkurkum, amma da ya ce washkuruli bai ce ashkurkum ba, sai ya ce wala takfurun. Dan jaza'inka idan kai shukuru yazidka, washkuru ala ni'mai yazidkum, la in shakartum la azidannakum, bai ce la ashkurannakum ba. To kuna jin mizar zikiri wo? To sai a cikin aya ta gaba ya ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyi. Bil gadati.